Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
A jiya Alhamis ne wata kotun Amurka ta samu tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da laifin ƙoƙarin sauya sakamakon nasarar zaɓen 2016. Shugaban Masar Abdel Fattah el-Sisi ya yi kira ga ƙasashen duniya su dakatar da yaƙin Gaza a jiya Alhamis. Daga nan za a ji cewa Amurka ta ce za ta kakaba wasu manyan jami'an ƙasar Uganda takunkumin karya tattalin arziki bisa zarginsu da hannu a cin hanci da rashawa kuma take haƙƙin bil'adama.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji abin da masu sharhi ke cewa bayan da masu taimakawa alkali a nan Amurka suka samu tsohon shugaban Amurka Donald Trump da laifi kan ba da bayanan ƙarya a harkokin kasuwancinsa.
Ba makawa zai shafi takararsa, saboda daga cikin shika-shikai da farillai da sunnoni na tabbatar da cewa kai za ka iya tsaya takara shine ba a samai ka da laifi mai irin wannan matakin ba.
Sannan a jihar Zamfaran Najeriya za ku ji irin tsokaci da jama'a ke yi kan kamun ludayin gwamnatin jihar yayin da ta cika shekara ɗaya kan karagar mulki.
An yi ta yi musu alƙawalla, an yi ta ciwo bashi da sunan gratuitin nan ba a biya. Gwamnati za a biya. Wallahi to a greatest surprise nan kawai sai kwamiti an ka fara biyan kuɗin nan.
Kama kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Manuniya da Isa Lawal Ikara zai gabatar. A wannan makon shirin ya mai da hankali ne akan makomar sauya taken Najeriya da kuma kurakuran da Alhaji Atiku Abubakar ya ce sun bayyana a Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. A jiya Alhamis ne wata kotu a birnin New York na ƙasar Amurka ta samu tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da laifin ƙoƙarin sauya sakamakon nasarar zaɓen 2016 da zai iya tura shi fadar White House, inda baki ɗaya masu taya alƙali yanke hukunci suka same shi da laifuka 34 da ya fuskanta. Masu taya alƙali yanke hukunci mutane 12 sun tattauna na tsawon kwanaki 2 kafin su yanke hukuncin ga Trump mai shekaru 77 a shari'a farko da aka yi wa wani tsohon shugaban Amurka. Trump shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a shekarar 2024 a zaɓen Nuwamba da shugaba Joe Biden, ɗan jam'iyyar Democrat, wanda ya kayar da shi a zaɓen 2020. Amma kuma a yanzu yana fuskantar yiwuwar samun ɗaurin talala ko kuma ɗaure shi har na tsawon shekaru 4. An tsaida ranar 11 ga watan Yuli domin yanke hukuncin ga Trump a tsakiyar yaƙin neman zabensa na koma fadar White House. Kuma kwanaki kaɗan kafin buɗe babban taron jam'iyyar Republican na ranar 15 ga watan Yuli, inda za a gabatar da shi a hukumance a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a shekarar nan ta 2024. Jiya Alhamis shugaban Masar Abdel Fattah el-Sisi ya yi kira a ƙasashen duniya da su dakatar da yaƙin Gaza. Ina kira a ƙasashen duniya da su ɗauki matakin gaggawa don tilasta kai kayan agajin jin ƙai ga zirin Gaza ba tare da wani cikas ba, don karya lagon Isra'ila da kuma tunkarar duk wani yunkuri na kau da Falasɗina daga yankunansu. Sisi ya faɗi yayin da shi da wasu shugabannin ƙasashen Larabawa ke halartar wani taro a birnin Beijing. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya sanar a jiya Alhamis da tallafin dalar Amurka miliyan 69 a matsayin taimakon jin kai ga Gaza da kuma dala miliyan 3 ga hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗina ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Jam'iyyar African National Congress ta Afirka ta Kudu da ta daɗe tana mulkin ƙasar, wadda ta samu madafin iko a ƙarƙashin shugaba Nelson Mandela, ta samu ƙasa da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a sakamakon farko na zaɓen da aka fara. Idan jam'iyyar ANC ta yi rashin nasara, to zai kasance faɗuwar farko da ta samu tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata a shekarar 1994. An ƙirga kusan kashi 27 cikin 100 na ƙuri'un zaɓen na ranar Laraba a ranar Alhamis. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce za a kaɗa ƙuri'a ƙarshe a ranar Lahadi. Jam'iyyar ANC tana da kashi 43 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa bisa sakamakon kusan 6,000 daga cikin rumfunan zaɓe 23,000 a faɗin larduna tara na Afirka ta Kudu.
To madalla, an jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga nan Amurka, inda a karan farko masu taimakawa alkali yanke hukunci a shari'ar da ake wa tsohon shugaban ƙasa Amurka Donald Trump Kan biyan kuɗin toshiyar baki ga jarumar fina-finan batsa Stormy Daniels, suka tabbatar da dukkan tuhume-tuhume 34 da ake yi masa. Dangane da wannan batu, na tuntuɓi wani ɗan Najeriya kuma mazaunin birnin New York, Ibrahim Garba Ahmed, inda na fara da tambayarsa kamar haka. To, Aji Ibrahim, ya kake kallon wannan hukunci, musamman idan aka yi la'akari da cewa wannan shine karan farko da kotu ta taɓa samun wani tsohon shugaban Amurka da aikata laifi?
To, kamar yadda dai duniya ta shaida, sakamakon watan ƙaddamar da hukuncin yau wani abu ne wanda yake ya daɗe yana ta saƙa kusan sama da shekara 20 a bisa zargi na yau da kullum da ake ɗaurawa shi tsohon shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Sai ya kai ga gabar da duk bincike da zargin da ake so a yi masa da yake ta ƙaryatawa ya kawo zargi da ya sa bincike da bibiya ya zama wajibi, saboda wasu ɗabi'u da aka gane da shi bai san an gane ba. To, abin da ya sa watan aka kai inda aka kai kenan, har suka kai shi da wannan matsayi na tuhumarsa da laifuffukan guda kusan 33 da aka ƙagaba, aka ce sakamakon tabbatar da cewa ya yi su, a dole ne hukunci da doka ta hau kansa, kuma shi ne suka kaddamar da wannan hukunci.
Kamar me shi Trump ɗin ko magoya bayansa suke cewa dangane da wannan hukunci?
Watan har yanzu ji yake kamar irin saba wadda ya kawo shi gidan talabijin ya yi magana a irin kafafen sadarwa da ya saba yi ne, wanda maganganunsa da kalamansa da nutsuwarsa ta ba da hujja yana gani za ta yi tasiri. To, a yanzu da shi da magoya bayan nasa sun gano, duk da dai suna alhini da lamarin, sun gano an kai gabar da duk iya ƙarfin iya ba da hujjojinsu da tunaninsu da kuma ƙarancin iya kare ba da kariya da shi Trump ɗin, sun tabbatar ya kai ƙarshe saboda ƙarfin nauyin hujjoji da mutanen kuma da suka kasance sun shigo cikin al'amarin wajen ba da shaida mai ƙwaƙwaran shaida wanda ba makawa ba za a iya ƙaryata wayannan shaidun ba bayan binciken da aka kaddamar. Akan haka sun kasance a cikin halin damuwa da ɗimaucewa, ɗimuwa mai yawa da kuma kusan makwatancin zanga-zanga na lumana akan wannan abin da ya faru.
Yanzu yaya matsayin takararsa take, duba da cewa kusan shi zai tsaya wa jam'iyyar Republican takarar shugaban kasa a watan Nuwamban bana?
Ba makawa zai shafi takararsa, saboda daga cikin shika-shikai da farillai da sunnoni na tabbatar da cewa kai za ka iya tsaya takara shine ba a samai ka da laifi mai irin wannan matakin ba. To, yanzu dole ne za su samu wani amintaccen su su sa shi shige gaba a yi wannan tafiyar, amma zai shafi wannan tafiyar tasa na kasancewarsa ɗan takarar wannan jam'iyyar a yanzu dai daga yau ɗin nan da aka sanar mana da wannan labarin.
Ibrahim Garba Ahmad, ɗan Najeriya kuma mazaunin birnin New York, a hirar da ne da shi. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Sarfilu ya dawo da labaran duniya kashi na biyu.
A jiya Alhamis ne Amurka ta ce za ta kakaba wasu manyan jami'an ƙasar Uganda takunkumin kare tattalin arziki bisa zarginsu da hannu a cin hanci da rashawa ko kuma take haƙƙin bil'adama. Kakakin Majalisar Dokokin Uganda, Anita Mid, na ɗaya daga cikin jami'ai huɗu na ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce za su fuskanci takunkumin tafiye-tafiye saboda gagarumin cin hanci da rashawa bayan irin wannan mataki da Birtaniya ta ɗauka a watan jiya. Mary Goretti Kitutu da Agnes Nandutu a bayan ministocin da ke kula da yankin Karamoja mai fama da talauci a Uganda, da kuma tsohon ministan kuɗi Amos Lugoloobi. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce a cikin wata sanarwa da ya fitar, mutanen uku sun yi amfani da dukiyar jama'a da kuma karkatar da kayayyaki daga al'ummomin Uganda da suka fi buƙata. Daga ƙarshe, hukumomin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ɗaukacin tsarar yara a Sudan da ke fama da yaƙi na fuskantar barazanar rashin abinci mai gina jiki da cututtuka da kuma mutuwa ba tare da ɗaukar matakin gaggawa ba. A cewar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da hukumar samar da abinci ta duniya WFP da hukumar lafiya ta duniya WHO, matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki na yara na ƙara ta'azzara da rashin tsabtaccen ruwan sha da kuma ƙaruwa haɗarin kamuwa da cututtuka.
Dukkanin waɗannan sharuɗa dai na da nasaba da yaƙin da ya shafa watanni 13 ana gwabzawa tsakanin sojojin ƙasar Sudan da dakarun sa kai. Kimanin 'yan Sudan miliyan 9 ne suka rasa matsugunansu, amma rashin tsaro da wuce gona da iri ya sa yana matuƙar wuya ga ƙungiyoyin agaji su kai kayayyakin ceton rai.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. A jihar Zamfaran Najeriya, jama'a na bayyana ra'ayoyi mabambanta dangane da kamun ludayin gwamnatin jihar yayin da ta cika shekara guda a karagar mulki. Yayin da wasu ke yaba irin ci gaban da aka samu a wasu fannoni, wasu korafi suke yi kan yadda matsalar tsaro ta addabi wasu sassan jihar. Kamar da za ku ji a wannan rahoto da Sani Sha'ibu Malumfashi ya aiko mana.
A hakikanin gaskiya, cikin wannan shekara ɗaya, tsakani da Allah suna yawa. Na farko dai, ko da gwamnatin ga ta zo ta iske mu da backlog na salary na wata 3, kuma lokaci guda ta biya shi. Abun jin daɗi sai ya zam mu da ka ansa albashi 34, 35 har 20 ga wani wata, sai an ka zo ranar 25 ga wata kowa ya anshi albashin shi. But state and local government. Muka je muka koka mai girma gwamna game da abin da ya shafi gratuity na ma'aikata, wasu na nan na mutuwa. An yi ta yi musu alƙawalla, an yi ta ciwo bashi da sunan gratuity nan ba a biya. Gwamnati za a biya. Wallahi, to a greatest surprise, nan kawai sai kwamiti an ka fara biyan kuɗin nan. Na rantse da Allah, in ka ga yadda mutane suke murna, suke jin daɗi, za ka isko wani gida ya ruguje, mai gidan ya rasu, an biya, ga sunan suna gyara. To ƙarawa da ƙarau, shekara 24 local government ba a yi musu ƙarin albashi ba. Wanga 18,000 minimum wage da an kai at state level na ƙarya ne tsakanin da Allah. Mai girma gwamna ya kira mu, ya gaya muna wannan June mai kamawa za mu anshi full 30,000 minimum wage ɗin da successor adjustment. Wannan abun ya yi mana daɗi.
Shin komi al'umma za su ce game da tsaro?
Suna na shi mai roba, Birnin Tudu. Mu gaskiya na yankin mu, alhamdulillah, matsalar tsaro gaskiya mu na yankin Gumi dai gaskiya mu ta kawo a gare mu yanzu. A za ku muna kuma muna da ayyukan mu. Sai an samu ci gaba ƙwarai da gaske.
Ɗaliban jami'ar tarayya ta garin Gusau wanda suka sha artabu da 'yan ta'adda a baya. Mujiya take yanzu?
To, gaskiya muna rayuwa a cikin tsoro ko da yaushe.
Abun ya sauya?
Eh, gaskiya an samu sauƙi sosai saɓanin da da kusan kullum muna zaune sai dai mu ji harbin bindiga, mu tashi mu rufe ɗakuna. Amma gaskiya yanzu tunda muka dawo daga bayan sallan nan an samu sauƙi sosai.
Na kuma nemi jin ta bakin gwamnan jihar Dauda Lawal Dare in ji yadda aka faru tafiyar.
Muna bakin ƙoƙarinmu da kuma irin hikimun da Allah ya ba mu na fita mu je mu nemo taimako ga al'umma wurare daban-daban a cikin Najeriya da kuma ma wajen Najeriya. Mukan kai kokon baranmu mu nuna masu irin matsalolin da muke fuskanta da kuma wani irin gudunmawa za su ba mu. Shi na farko. Na biyu, kuɗaɗen da muka samu na al'umma ne, kuma muna yi ma al'umma aiki da kuɗaɗensu. Ka zagaya cikin garin nan, ka gari yanzu yanda garin Gusau yake. Ina tabbatar maka idan ka je sauran ƙananan hukumomi, babu inda ba mu sa hannu ba ta yi ma al'umma aiki.
Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da duk safiyar Juma'a kukan kasa kunnuwa don ku saurara. Shiri na 172 cikin jerin shirye manuniyan da ke da ɗimbin masu sauraro a yankunan birni da karkara. Mai yiwuwa kuma yunkurin kankaro karkarar ya sa gwamnatin jihar Jigawa jibge jami'anta domin jero jawabi akan irin ayyukan da suka iya yi wa talakawa don su mora.
Haka dai kwamishinan yaɗa labaru a jihar Jigawa, Honorable Sagir Musa, ya shaida wa Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Jigawan a wata hira.
For the first time a Jigawa State an samu karo na farko da gwamna ya zo ya zauna, kuma kowane kwamishina ya zo ya sa hannu cewa ga kudurai da suke gaban shi, ga kuma ayyuka na gwamnatin nan da ake so a gani. Duk kwamishinan da bai iya ya kammala waɗannan abubuwan ba ko ya samar da su, to abu ne wanda shi kanshi kwamishinan zai nuna cewa ya ma sauka a ofis. Kuma ne ma labarai shaida ne, kowane kwamishina ya tsaya ya faɗa ma 'yan Jigawa yadda ya samu ma'aikatar shi da kuma irin abubuwan da ya gabatar da kuma abubuwan da yake hasashen cewa kafin ƙarshen gwamnati za a iya cimma a wannan ma'aikata ta shi.
Me kuka fahimta na cewa kuna da ƙalubale a tare da shi?
Idan ka ɗauki yanayin da gwamnati ta shigo tsarin mulki gaba ɗayan shi, an zo wani yanayi wanda an cire tallafin kuɗin mai, wanda wannan abun ya canza abubuwa da dama, amma mu za mu iya cewa alhamdulillah bai kawo wani tsaiko ba a yadda gwamnatin jihar Jigawa take gabatar da ayyuka na more rayuwa ga 'yan Jigawa. To dai gwamnati take ganin kusan in ka ɗauki kowace sakta za ka iya cewa alhamdulillah an haifi ɗa mai ido.
Game da maganar dawo da tsohon taken Najeriya da har ma shugaban ƙasa ya riga rattaba wa hannu kuwa, Sanata Simon Bako Lalong na jihar Plateau ne yake cewa ai kishin ƙasa ake son a koya wa yara.
Dole ne idan kana yi dole ka canja, ka gani ko za a samu canji. To shine ake kawa har aka kawo wannan taken Najeriya wanda muka tuna da shi, inda yara sun tashi wanda ba haife su ba da ba su sani ba. Wayansu sun ce saboda Bature da Bature ya san dalilin da ya koya mana, ya san abin da zai faru a gaba. So idan abubuwan da ana ce kabilanci da abin nan shine yanzu ke samu cikin irin jarabar da muke ciki, to mu dawo mu nemi wannan taken ya tuna mana cewa ko da kabilanci ko da bambanci ko da bambancin addini, ya kamata Najeriya guda ɗaya ne.
Wasu na ganin kun bar gini tun rani, distinguished, saboda yanzu mutane kukan da suke yi na rashi da talauci da yunwa, ba taken Najeriya ke gabansu ba.
Ai ana tunani idan ana neman inda za a magance abubuwa lokacin take ko a wajen na sani wani lokaci idan ana fada ko ana yin rikici, in aka kawo wani waƙa da an tuna da, sai ka ga kowa ya fara waƙa. Yau a Najeriya akwai abu ɗaya wanda yake hada mu, ko mun fada mu ko ana fada, ka ce ayi ƙwallon kafa, za a tuna yare, za a tuna kabilanci, ba ana tuna Najeriya ba.
Sai dai kuma su 'yan majalisar ƙasar da suka bijire wannan sabon kuduri a daidai lokacin da 'yan ƙasa suke cikin halin ha'ula'i, irin su Honorable Alhassan Rurun, na ganin dole ce kawai ta sa su suka haƙura.
Duk da lokacin da aka yawanci ba ra'ayinmu ba ne, domin na ɗaya daga cikin waɗanda ba mai yarda da wannan abu da aka zo aka yi ba, amma tun da yanzu ya zama ya riga ya zama doka, mun yi biyayya.
To honorable, yaya kake kallon wannan al'amari, ana batun taken Najeriya a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da yunwa, rashin tsaro da ƙalubale daban-daban?
Ko a lokacin da aka jefa ƙuri'a abin da muka faɗa kenan, wannan ba ra'ayinmu ba ne, abin da yake gaban 'yan Najeriya. To amma ka san ma irin na majalisa, kuma a ƙarshe gida ya amince da wannan ƙuduri da aka zo da shi na a koma kan wannan tsohuwar doka ta national anthem, wato taken Najeriya. Saboda haka mun yi iya abin da za mu iya, kuma kamar yadda ka faɗa shi ne ya kamata hankalin mu ya ƙara koma ɓangaren tsaro da ɓangaren yunwa da take damu al'ummar Najeriya.
Shi kuwa ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya daga jihar Bauchi, Honorable Awal Garba Gwalabe, gaya wa duniya yake cewa lokaci ya yi fa da duk wani ɗan Najeriya zai tube ya koma ga Allah, tunda da kowa na ganin yadda abubuwa suka ta'azzara.
Mu taru gaba ɗaya mu dukkanmu, da masu arziki da masu matsayi da masu mulki da talaka da wadda ma yake ganin shi ya isa, yana da abin da zai ci a gidansa, yana da wadata, yana da arziki, dukkan mu taru mu tuba mu koma ga Allah. Saboda in ba ga Allah muka koma ba, duk wani mahalukin da ya zo ce maka ga abin da zai yi ya gyara wannan tafiyar, a'a, to ƙarya yake maka. Amma in an koma ga Allah, aka tuba ga Allah, wannan kuma tuba da musulmi da wadda yake krista da wadda ma yake ba shi da addini ma, to muka taru gaba ɗaya mu muka yi addu'a, to mai yawan Allah ya sauke mana. Amma ana cikin wahala, kuma wannan wahalar mai arzikin ma hankalinsa ba kwance yake ba, kowa ya shi, balantana talaka da bai da abin da zai shi. Shi tsaron nan fa talauci ne ke sa mutane suke wannan kama kaman talauci ne. Duk mutanen da suke kama kama da suna da abin yi, suna da ci, suna da sha, uban wa zaka zo ka kama? To shine damuwar duk muka ce a tare a addu'a kawai.
Da yake kuma gwamnatin Tinubu ta riga ta cika shekara guda, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata cikin jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, aka ji yana shaida wa duniya cewa ƙasar gaba ɗaya ma ta koma gani garara garara.
A arewa yanzu tana jin jiki ko da rashin haɗin kai da ta yi. Rashin haɗin kai ya jawo mata yanayin da take ciki yanzu.
Akwai rashin zaman lafiya, akwai talauci, kai dai rayuwa ya zama wani abu daban. So ga sunan dai.
To, Excellency, a wannan wata ne gwamnati na ta Tinubu take cika shekara 1 da kakuwa. Ta samu wata nasara a idonka?
Ban ga alama ta samu.
Da zai yi mamaki, amma me yasa fi sabi idan aka duba kaf cikin shekarar nan ɗaya ba wani abu da zaka gani ka ce ka yaba da abin da suka yi?
Wallahi ban gani ba, Aliyu, ba gaskiya ba.
Ba kuma siyasa.
Ba wani siyasa. In akwai abin da suka yi na kirki, wallahi zan faɗa. Amma tun da kuwa ban ni ban gani ba, amma ka sani waɗansu wataƙila suna iya gani. Mu ɗauki misalin ƙara mai da kuɗin mai da aka yi. Misali a nan da ni ne da farko, gidajen mai da muke da su wajen guda huɗu, ma'ana refineries, a gyara su. Sannan ita NNPC ta fidda hannunta cikin harkan sai da mai baki ɗaya, ta baiwa 'yan kasuwa. Kaga lokacin da muke so mu gyara sadarwa, ma'ana.